Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa abokai, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da gani akan title ɗin bidiyon, mun yi muku bayani akan da za ku fara ɗora tutorial video a YouTube. So yayin bidiyo, yin haɗa tutorial video irin na abin nan na bidiyo da muke ɗorawa wanda shafi ɓangaren technology, irin su bayani akan application da wasu sauran dai abubuwa. Na farko dai an buƙatar ka mallaki photos na wayoyi, ma'ana hoto na waya wacce za ka yi amfani da ita yayin tutorial ɗin. Ok, bayan ka mallake su, idan baka mallake su ba, za ka je cikin Chrome browser ɗinka ka yi search ɗin irin waya da ke gare ka. Ga wayoyin da ma suka zo, ka yi download ɗin irin fuskar waya da kake so. So mu mun riga mun yi download ɗin wanda muke so a cikin wannan wayoyi tun farko. Da haka ga wayoyi nan, idan kana buƙata sai ka yi downloading. Kun gan nan kala kala, Samsung gare ka me. In ka zo ka yi downloading, in ka zo ka yi search ɗin wayoyi ka ga bata wacce bata daidai da fuskar screen ɗinka ba, za ka iya rubuta sunan wayar ka ka samu photos ɗinta yayin domin bidiyon ka ya hau daidai akan fuskar wayar. Ok, ba tare ɓata lokaci ba, za mu buɗe KineMaster ɗinmu kamar da kuke gani. So fuska ta farko da KineMaster ɗinka zai buɗe maka, wannan fuskar ce fuska ta farko. Da haka na riga na yi wasu abubuwa a cikin, na gani duk ga nan da wani fari a sama. To na yi ƙoƙarin yin editing ɗin bidiyo, da haka ban goge bidiyon bai na kan fuskar KineMaster ɗin. Da farko dai zaka danna wannan gurin, zaka alamar shaida a gurin. Bayan ka danna, za ya buɗe maka wannan gurin. Iya wani faɗin size kake buƙata. So idan bidiyo ne zaka akan YouTube, sai ka ɗauki wannan size ɗin na farko, wannan 60 ɗin nan, na 16 ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna, zai buɗe maka wannan guri. So kamar da ke gani, za ka ga background a wannan wurin, ma'ana background ɗin za ka amfani da shi a cikin inda wayar ka za ta zauna da kuma bidiyon ka. Da haka sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna, zai kamu irin color ɗin da yi mana. Da haka za mu yi amfani da farin backup. Ok, so kamar da gani, mun zaɓo backup, yana da saƙon 5 ne duka ke da kwai akan shi. Da haka yayin ƙara mashi mintuna, za ka sa hannunka biyu kamar haka, kamar da kuke gani, ka ja shi kamar haka da hannu ɗaya. Idan ka ja haka, sai ka ja shi haka. Idan ya tsayi sosai, sai ka sa hannu biyu ka riƙe shi haka haka, ka matse shi kamar da kuke gani na matse shi. Duka idan ka ja, zai linka maka mintuna kamar da kake gani. Ko gani ina ja, mintuna suna ƙaruwa. So mu ɗauka cewa tutorial video ɗin da za mu yi ba zai wuce zai kai minti 2. So sai mu ajiye shi a minti 2 sai wanda tara, saboda intro wanda za ka ɗora a bayan abin nan, a bayan bidiyon ka, idan kana buƙata. Idan kuma baka buƙatar intro, ko za ka bayanin bidiyon ka ne kawai, sai ka je ka danna wannan gurin. Bayan ka danna, zai buɗe maka wannan zaɓukan. Sai ka danna wannan zaɓin na media na farko. Bayan ka danna zaɓin media, za ka ga storage. Idan kana da wani hoto wanda ke da suna, ba za ka storage ba, kawai za ka gari hoto a wannan gurin. Sai ka sake danna shi dai. Bayan ka danna, sai ka ƙara dannawa. So zai buɗe maka wannan gurin kamar da kuke gani. So don haka mun riga mun yi download ɗin abubuwan da za mu amfani da su. Sai ku je kuma ku download ɗin su kamar da muka yi download ɗin abubuwan mu ma. Sai ka nuna download ɗin idan ka yi download ɗin abubuwan ka. So ga wayoyi nan wanda muke so, sai mu yi amfani da ita. Da haka za mu amfani da wannan wayar kamar da kuke gani. Wannan wayar ce za mu amfani da ita. So bayan mun ɗauko wannan wayar mun ajiye ta kamar haka, za ta ba mu wani alamar hoton da a ƙasa ya zama masara ganan ƙasa. So wannan gurin abin da yake so ka ja shi ya tai kamar haka da hannunka ɗaya, zai ƙara nisa. So ka ajiye bakin iya inda bidiyon ka zai ƙare. Kamar da ke gani, na ajiye shi bakin iya inda mintunan suka tsaya. Ok, sai mu sa hannunmu mu dawo da shi baya haka. Ba mun dawo da shi baya, sai mu danna wannan gurin. Ba mun danna, zai kawo media. Sai mu ƙara shiga media. Ba mu ƙara shiga media, sai mu danna kamar da muka shiga a farko, sai mu ƙara shiga. So sai mu shiga cikin recording screen inda muka yi na bayanan application ɗin ko kuma wani abu, sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna, za mu ga recording ga su nan aje. Sai mu zaɓo recording ɗin da yi mana. Ba mu ɗau wannan recording ɗin. Ok, kamar da kuke gani, mun ɗauko recording screen ya hau akan fuskar mu, ya ba mu damar cewa mu saita shi. So da haka recording ɗin da muka ɗauko gajere ne, da haka za mu yanke shi mu aza dogo, mu cire shi. Ok, sai mu danna. Ba mun ƙara danna, sai mu shiga, mu ƙara shiga dai, mu ƙara shiga. Ok, sai mu danna recording screen.
Mu danna wannan. So kamar da kuke gani, mun ɗauko recording screen wanda ban kai dogo mai tsawo, don haka za mu iya tsaya mu saita bidiyon mu kamar haka ya cika mana wayar mu. Za ka sa hannunka ka kama wannan tsinkin naka na ƙasa wannan. So kamar da kuke gani, ya cika mana fuskar waya. So kamar da kuke gani, idan muka bar shi a haka muka danna wannan alama ta gudu, kun gani bai daidai da wayar ba. Da haka sai mu danna wannan ɗaguguwan guda uku. Ba mun danna, sai mu danna send backup. Ok, so idan kana send backup, idan kana amfani da green screen a KineMaster, green screen a wayar ka za ya ɓace ga baki ɗaya kamar da kuke gani. Ma'ana wadda kake amfani da ita ba ta da background cirare. Idan kana da abin cire background, za ka cire ta cikin sa ko kuma ka cire ta cikin application ɗin, ta cikin wannan KineMaster ɗin. Da haka mu bari mu cire ta cikin KineMaster. Sai mu zo cikin alamar nan hoton mutum mai chroma key ɗin nan, sai mu danna shi, sai mu ƙara danna ok, sai mu zaɓo colour na salular da muka ɗauko, ma'ana farin colour ne ke gare ta, sai mu danna shi. Bayan mun danna, sai mu ja wannan abubuwan domin hoton wayar mu ya bayyana. Ok, yanzu mun saita wayar mu. Kamar da kuke gani, kuna ganin wasu alamar wasu duhu a gefen wayar. Da haka sai mu danna wannan bidiyon nan. Ba mun danna, za mu jawo a wannan gurin ƙasa, za mu ga wannan cropping ɗin nan, sai mu danna shi. So zai ba mu damar mu rage size ɗin bidiyon, tsayin recording screen ɗin mu iya inda yake da matsala, sai mu yanke shi. Ok, mun yanke, mun ƙara yanke a nan ma, sai mu danna alamar wannan good ɗin. Bayan mun danna, sai mu play ɗin bidiyon mu ga kuke gani.
Yan uwa, barkamu sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo namu, kashi na biyu. To bidiyon mu na yau mun muku alƙawarin cewa za mu shiga Chrome browser mu nuna muku hanyar za ku bi ku yi uploading ɗin hoto akan profile ɗinku na WhatsApp.
Ok, kun ji kamar yadda wannan bidiyo ya yi bayani a ciki. So haka ne muke muna wannan hanyar ta muke bi muna haɗa bidiyo. So idan za mu haɗa alamar mai abin nan kibiya ko kuma ce wani abu wanda zai baka damar shaida a guri. So muna da tsinken a farko, don haka cikin tutorial ɗinmu na bayan wannan tutorial ɗin za ku ga Digital Lab mun nuna muku hanyar za ku bi ku haɗa wannan alamar tsinke ɗin. Ko kuma ma idan har ba za ka iya haɗa tsinken ba, a nan cikin KineMaster za ka iya shaida ta hanyar amfani da, ok, mun kawo setting da muke so mai shaida, sai ka jawo hannunka. Misali wannan gurin ma so mai shaida a wannan gurin, sai mu danna wannan wurin. Bayan mun danna, zai ba mu damar, zai ba mu wani abu a ƙasa ga mai alamar back, sai mu danna shi. Bayan mun danna na alamar ta back, zai kawo mu a wannan guri. Da haka a wannan gurin mun zaɓi yake suna people ne kuma muka zaɓa. Da haka yanzu sai mu zaɓi wannan gurin wanda ke kan gurin. Da haka sai mu ja inda muke so mai shaida kamar haka. Kun gani? Kun ga yanzu mun samu alamar shaida. To sai mu kawo ta inda muke so mai shaida da ita. Misali mu ce wannan gurin da muke so mai shaida akan shi, wannan gurin. So kamar da kuke gani, za ku ga abubuwa a sama wannan gurin su ne suke ba shi damar yin animation a wannan gurin a sama. So sai ka zaɓi wanda ya yi maka. Da haka mu bari mu zaɓi wannan na farkon. Kun gani yanzu ya click akan a wurin, sai mu danna shi. Bayan mun danna, sai mu
Danna shi, zai nuna maka alamar good ya hau, ma'ana ni kuma ga nawa yana akai, da haka ba sai na sake dannawa ba.
Da haka idan ya tsawo zai wuce inda kake bayani, sai ka sa hannunka ka matse shi sosai, inda ana ƙara magana zai wuce ya ɓace daga gurin. Da haka bar mu ƙara yi baya kamar da ke gani.
Zai kaka wannan gurin desktop suite, wannan gurin kenan, sai ka danna shi, zai nuna maka alamar good ya hau, ma'ana ni kuma ga nawa yana akai, da haka ba sai na sake dannawa ba.
Ok, kun ga yanzu ya wuce a gurin, ya wuce wannan guri. Don haka yanzu idan kana buƙatar ka ajiye bidiyon ka akan wayar ka, za ga alamar wannan tsinkin na sama, sai ka danna shi. Bayan ka danna, zai zaɓi, zai tambaye ka wani irin highest kake buƙata. To da haka ni yanzu nawa a tsaye a daidai yake. Ku duba wannan setting, za ku ga setting ne wannan gurin. Da haka sai ka danna wannan abun, wannan rubutun na ƙasa, sai ka danna shi. Bayan ka danna, so a nan zai san da kai cewa kada ka fita, ka bari har sai wannan abun ya ƙare yin wannan motsi wanda yake tafiya. So bari mu gani ya ida ƙarasa wannan aiki nasa. Bayan ƙarasa, sai mu yi ƙoƙarin buɗe shi a wayar mu, sai mu jira. So da haka zan yi kizi ɗin bidiyon mu domin kada ya ɓata mana lokaci wannan abun. Zan tsira shi.
Ok, ku yi haƙuri, zan yanke recording screen ɗin ne sai in har application ɗin ya buɗe mana wannan bidiyo, sai mu je. Ok, kamar da kuke gani, bidiyon mu ya riga da ya ƙare uploading. Da haka za mu iya danna shi mu kalla a kamar da kuke gani a nan. Zai tambaye mu wani audio muke so ya mana play ɗin shi ya buɗe mana. Sai mu danna shi audio da yi mana.
Yan uwa, barkamu sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo namu kashi na biyu.
Yan uwa, duka duka da a nan zan ci da ku assalamu alaikum. Mu sake haɗewa a cikin tutorial ɗin kashi na huɗu domin ganin yadda za ku je ku yi uploading ɗin wannan bidiyon naku ta hanyar Chrome browser domin yan uwanku su kalli bidiyon da kuka ƙirƙira kai tsaye. To idan ka manta baka subscribe ɗin wannan channel ba mai suna Biniya Tech, ka je ka yi subscribe ɗin wannan channel mai suna Biniya Tech domin samun bidiyoyi wanda suka shafi ɓangaren YouTube da kuma ɓangaren waya, sababbin software. Na gode.